Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai ke na agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji shugaba Putin ya jaddada aniyar Rasha ta samarwa Indiya mai duk wada matsin lambar Trump da kuma harajin da ya sanya wa Indiyar. Hukumar sufurin jirgin sama ta Indiya za ta soke sabbin tsare-tsaren lokutan aikin masu tuka jiragen sama. Hukumar yaƙi da safaran mutane ta Najeriya kuwa ta cafke wasu da ake zargin za su yi safaran mutane domin aikatau a ƙasashen waje.
To mun tura jami'anmu inda suka yi nasara suka ceto mutum bakwai, sannan sun kama wanda ake zargi guda ɗaya, kuma duk abin za an shirya shi ne za su tashi airport na Abuja. Da zarar mun kammala binciken, Allah ya so, za mu gurfanar da duk wanda yake da hannu da laifi a kotu.
Ita ma hukumar alhazan Najeriya ta fidda sabbin tsare-tsare kan yadda aikin hajjin shekarar 2026 zai gudana.
Muhimmi daga ciki akwai wannan maganan lafiya ɗin nan. Domin sun tabbatar mana duk wani da aka samu ya je Saudi Arabia da rashin lafiya, za a dawo da shi Najeriya, kuma za a dawo da shi, kuma shi zai biya kuɗin dawowarsa.
To kafin rahoton nan bar na haɗa ku da Aisha Aliyu Jafar da labaran duniya.
Shugaba Putin ya ce Rasha a shirye take ta samarwa India mai ba ƙaƙƙautawa a yayin da Delhi ke fuskantar matsin lamba kan ta daina sayan man Rasha. Mr. Putin, wanda a yanzu haka ke ziyara a India, ya shaidawa Firayim Minista Narendra Modi cewa ƙasarsa ta kasance a bar dogaro wajen samarwa India duk abin da take nema a fannin makamashi. Amurka na zargin India da tallafawa yaƙin Rasha a Ukraine da kuɗi ta hanyar siyan man Rasha, kuma ta sake kakaba mata takunkumai.
This visit sending a strong signal from India as well that it's
Wakilar BBC ta ce wannan ziyara na aika wani muhimmin saƙo daga India cewa ba za ta bari matsin lambar Amurka na sanya mata haraji tasiri a kanta ba. Ma'aikatar kula da harkokin jiragen sama ta India ta ce za ta dakatar da wasu sabbin ka'idojin da ta sanya kan aikin masu tuka jiragen sama da daddare bayan da kamfanin jirgin sama mafi girma a ƙasar Indigo ya soke tashi ɗaruruwan jiragen sama. Kamfanin jirgin saman ya ce matsalar ta samo asali ne daga sabbin lokutan aiki da aka ƙayyade wa masu tukin jirgin saman. Ka'idojin sun haɗa da ƙara musu lokacin hutawa da kuma rage yin tuƙin dare.
But now the accusation has been that the airline was not
Wakilin BBC ya ce a yanzu haka ana zargin kamfanin ne bai shirya wa aikin sabbin ƙa'idojin ba, wanda ya kai ga halin da ake ciki a yanzu. Dubban fasinjoji ne suka makale a filayen jiragen sama bayan shafe kwanaki 4 ana soke tashin jiragen su. Kamfanin na Indigo da ya nemi afuwar fasinjojinsa. Kamfanin Netflix ya amince da siyan kamfanin Warner Bros. A wata cinikayya mai darajar kimanin fiye da dala biliyan 80. Kamfanin Warner Bros. Ne ya mallaki manhajar kallon fina-finai ta HBO Max da kuma shahararrun fina-finai kamar su Harry Potter da Game of Thrones. Netflix na fuskantar gasa daga manhajoji na kallon fina-finai kai tsaye kamar Paramount da Comcast. Masu suka na neman mahukunta su sanya ido kan cinikin, inda suke gargaɗin hakan zai iya kaiwa ga haifar da wani babban kamfani da zai kankane harkar nishaɗantarwa a faɗin duniya. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Wani bincike da Birtaniya da Sweden suka yi kan tasirin haƙo ma'adinai da ƙarƙashin teku, wanda shine bincike mafi girma da aka yi zuwa yanzu, ya tabbatar da cewa hakan na yin mummunar tasiri kan halittun ruwa. Binciken ya nazari ne kan haƙo ma'adinai a tekun Pacific. Binciken ya kuma gano cewa adadin halittun ruwa da ke tekun sun ragu da kashi 37 a wuraren da aka haƙo ma'adinai. Akwai dai ɗimbin albarkatun ƙasa da ake buƙata wajen samar da wasu fasahohi masu kare muhalli a ƙarƙashin teku. Mahukunta a Tarayyar Turai sun ci tarar kamfanin X, wanda aka sani da Twitter, kusan dala miliyan 150 sakamakon saɓa dokokin intanet. Hukumar tarayyar ta ce barin ɗaiɗaikun mutane su siya alamar tantance sahihancin shafuka da X ta yi ya sa a yanzu ba za a iya dogaro da alamar ba wajen tantance sahihancin wani shafi.
Hukumar ta kuma gano cewa X baya fitar da bayanai kan tallace-tallace kuma baya baiwa masu bincike damar samun bayanan al'umma. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da labaran duniyar. Tumadalla, sai kuma rahotanni. Shugaba Putin ya ce Rasha a shirye take ta samar wa Indiya mai babu kakkautawa a yayin da ƙasar ke fuskantar matsin lamba kan ta daina sayan mai daga Rasha. Mr. Putin, wanda a yanzu haka yake ziyara a Indiya, ya shaida Prime Minister Narendra Modi cewa kasarsa ta kasance a bar dogaro wajen samarwa da Indiyan duk abin da take nema a fannin makamashi. Ga rahoton Awwal Ahmad Janyau.
Shugaba Putin, wanda ke kammala ziyara a India, ya sanar da matakin ci gaba da ba India mai ne bayan ganawa da Prime Minister Narendra Modi. Kuma Mr. Putin da Mr. Modi dukkaninsu sun yi jinjina ga yarjejeniyoyin da suka ƙara ƙarfafawa, inda Putin ya jaddada manufar Rasha ta gina katafariyar cibiyar lantarki ta nukiliya a jihar Tamil Nadu. Kuma shugaban na India ya jagoranci buɗe wani sabon ofishin jekadancin Rasha. Kuma shugabannin biyu sun amince su ci gaba da hulɗar tattalin arziki tsakaninsu har shekarar 2030. Amurka da ta ƙara lafta wa Indiya harajin shigo da kaya na kashi 25 saboda man Rasha da take saya. Inda Amurka ta ce ta yi hakan ne domin kamar Indiya na tallafawa Rasha ne a yaƙin ta da Ukraine. Tun da farko Mr. Putin ya caccaki matakin Amurka na hukunta Indiya saboda sayan man Rasha, a lokacin da kuma ita ma Amurka ya ce tana sayan man nukiliya daga Rasha. Ziyarar Putin dai na zuwa ne a daidai lokacin da Amurka ke shiga tsakani tsakanin Rasha da Ukraine domin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. Amma shugaba Putin na Rasha ya yi gargaɗi a ranar Alhamis cewa dole ne Ukraine ta janye dakarunta daga yankin Donbass ko kuma Rasha ta ƙwace da ƙarfin soji.
Rahoton Awal Ahmad Janyau kenan. To a Najeriya, 'yan majalisar dokokin jihar Rivers 16 sun sauya sheka daga jam'iyyar PDP zuwa APC, cikinsu har da kakakin majalisar dokokin jihar. Wannan sabon mataki dai ya ƙara fito da rikicin da jam'iyyar PDP jihar ke fama da shi, da ke ƙara nuna barakar da ke tsakanin gwamnan da 'yan majalisar da suka yi masa tawaye. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Wannan canjin shekaru hutu a lokaci guda ya fara digar ayar tambayar yadda ikon majalisar dokokin jihar Taraba zai kasance, ganin cewa kakakin majalisar Martin Amaewhule na daga cikin waɗanda suka fice daga PDP zuwa APC. Matakin da ya faru bayan wani zama na musamman da 'yan majalisar suka yi, inda mambobin suka bayyana cewa sun yanke shawarar komawa APC. Rahotanni sun tabbatar da cewa sauyin na da nasaba da rikicin siyasar da ya dabaibaye jihar. To koya masana lamuran siyasa a Najeriya ke kallon wannan mataki? Dr. Yakubu Haruna Ja'i shine shugaban sashen nazarin harkokin siyasa na Jami'ar Jihar Kaduna.
Hakan dama ana tunanin zai faru tun da aka sa state of emergency a Rivers. Kaga shi gwamna ya je Abuja ya daɗe, daga baya an daidaita su sun koma, sannan kuma wannan abu ya faru, ba zai zama mamaki ba. Abin da aka sani ne shine da shi Wike shine gwamna ba zai taɓa yadda da wannan abun ba, kowane mataki ne zai iya ɗauka. Amma kuma sai kaga cewa yanzu yana ma jam'iyyar PDP zagon ƙasa har a gida. Saboda haka wannan abu ne wanda yake dole shine dai abun zargi. Kuma ita gwamnatin APC kowa ya sani tintini tana bin duk inda ta ga za ta samu dama ta maida duk wata 'yan jam'iyya su dawo cikin ta saboda shirye-shiryen zaɓe mai zuwa. Su kuma jam'iyyan PDP rikici su dai ba zai kare ba, matuƙar dai zaɓe na tahowa kuma Wike na wannan ciki ba zai taɓa karewa ba. Jam'iyyar PDP ba ma a jihar Rivers kaɗai ba, a ƙasan gabaki ɗaya tana fuskantar ƙalubale, saboda Wike dai za a ci gaba da amfani da shi ana wargaza ta. Yasa wasu gaba ɗaya suka yi gaba suka bar jam'iyyan suka tafi wasu jam'iyyu saboda sun ga abun ya ƙi karewa. Waɗanda kuma suke ciki suna zaman dai ganin cewa ko za su iya gyarawa ne, wanda kuma abu ne mai wahalan gaske.
Kazalika masana lamuran siyasar sun bayyana yadda yawaitar canjin sheka zuwa jam'iyya mai mulki a ƙasar ke neman durƙushe makomar dimokuraɗiyya.
Demokuraɗiyyar Najeriya ta kamo hanyar mutuwa ne tun da wannan gwamnati ta APC ta hau. Saboda shi gwamnatin Tinubu ta ɗauko tsarin sayan kowane mutum ne an mai kuɗi ka saya a cinikinka ka koma jam'iyya mai mulki. Sannan kuma jam'iyya ɗaya ba za ta zama abin da demokuraɗiyya take so ba. Kwata-kwata rashin tsari ne a ce a ƙasa jam'iyya ɗaya za a yi. Sauran jam'iyyu ana so a mai da su je kana yi ka ne. Ka zauna ko dai ka zauna dama can ba daga ciki ake jam'iyya a kai ba, ko kuma ka zo ka shiga jam'iyya mai mulki a baka abin da za a baka a negotiation, a tattauna me ya kamata a baka.
Na mukami da kuma sauran abin da suke ganin in sun baka za ka yi su.
Akwai wani mataki da kuke gani idan jam'iyyun adawa sun ɗauka za su iya kamar magance wannan ƙalubale da suke fuskanta?
Jam'iyyun adawa za su iya kalubalantar wannan idan a ce kansu ɗaya, sun haɗe, sun yi haɗaka. Abin da ake yi kenan a ƙasashen da aka ci gaba, idan aka samu manyan jam'iyyun adawa biyu, uku suka haɗe wuri ɗaya, to suna kai ga nasara. Ita kanta gwamnati APC aka ta zo ai. Haɗaka aka yi na manyan jam'iyyun adawa, haka suka kwaci mulki a hannun PDP. To shi ma yanzu da jam'iyyun adawa za su haɗe su yi wata dabara mai kama da wannan, za su iya yin nasara kuwa. Dimokuraɗiyyar da ta ƙara kyau.
Rikici tsakanin gwamnan jihar Siminalayi Fubara da tsohon ubangidansa ko ministan birnin tarayyar Najeriya Abuja a yanzu Nyesom Wike ya soma ne tun a shekarar 2023. Kakakin majalisar Martin Amaewhule dai, wanda ke biyayya ga ministan Abuja, sau da dama ya sha jagorantar majalisar a yunkurin su na sun tsige gwamnan a baya. Wannan canjin shikari a yanzu ya ƙara jefa jam'iyyar PDP a jihar Rivers a hali maras tabbas. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Hukumar Alhazan Najeriya ta fitar da sabbin tsare-tsare kan yadda aikin hajjin shekarar 2026 zai gudana. Hukumar ta bayyana hakan ne a taron da ta kira na shugabannin hukumomin alhazai na jihohin Najeriya, inda tsare-tsaren za su shafi sauyin jiragen jigilar alhazai da gwajin lafiya da walwalar maniyata. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Saudiya ta fitar da sabbin tsare-tsare masu tsauri da kuma dokoki kan aikin hajjin. Hajiya Fatima Sanda ita ce mai magana da yan hukumar alhazan Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da ta yi wa Umaima Sani Abdulmumin.
Tsarin dai ya zo daidai ne da irin tsarin da Saudi Arabia ta buƙaci ƙasashen duniya gaba ɗaya su bi. To Saudi Arabia a bana sun sa tsauran matakai, kuma mu Najeriya ba ma son mu gaza. Muhimmi daga ciki akwai wannan maganan lafiya ɗin nan. Domin sun tabbatar mana duk wani da aka samu ya je Saudi Arabia da rashin lafiya, to ba shakka za a dawo da shi Najeriya, kuma za a dawo da shi kuma shi zai biya kuɗin dawowarsa.
Kowane irin rashin lafiya ko kuma akwai wanda aka ware?
A'a, Akwai wasu cututtuka guda tara da suka ambata, wanda ya haɗa da ciwon zuciya wanda ya tsanani, ciwon zuciya, ciwon ƙoda, ciwon hanta, ciwon huhu, da kansa wadda already ana mata dishi, da taɓin hankali, da cuta mai yaɗuwa, da masu ciki wanda suke masu tsananin raunin masu ciki da wanda suka kusa haihuwa yawa. Kuma sun tabbatar sai an ma sai mutum kafin a yi wa mutum visa har sai an ɗora certificate wanda aka samu daga ingantaccen asibiti cewa wannan mutumin bai da wannan cutar.
To baya ga batun lafiya, kamar akwai wasu abubuwa kuma na daban?
Eh, akwai kuma tsarin da suka fito da shi. Kowane shekara dama akwai wannan tsarin, sai an ba da sai an tura sunaye tukuna kafin mahajjata su tafi. To kin san alhazanmu sai an kira, sai wani ya ce an kira ku aka ce ku zo ku 'yan local government kaza ku zo ku tafi. A lokacin wata za ta ce kai ni ban shirya ba tukuna, za ta jinkirta tafiyanta. To manifest da aka tura musu a can sai ya zama daban da waɗanda suka tashi din a wannan jirgin. To bana idan hakan ya kasance, to wannan wadda ta yi ko ya yi wannan bai je din ba, to akwai penalties da za ta iya shafan wannan.
Mutum.
Ne tara da za a ci mutum wanda ya hada da zai iya sai ya sake biyan kuɗin wannan kujerar domin ya jawo je wannan jirgin saman hasara.
To kamar kun sanar da kamar su mahajjata ne ko wani abu haka na wayar da kansu saboda su fahimci duk waɗannan kar a samu matsala?
Yawa, shi yasa jiya aka kirawo 'yan jihohi aka yi musu wannan bayanin dalla-dalla, kuma aka ce kowa ya je ya zauna a tsara yadda za a tafi a wannan shekarar. Shi yasa muka fitar kuma da wannan tsarin na ticket. In san da ba ticket, boarding pass ne kawai. To amma yanzu a wannan ticket za a sanar da mutum ga ranar tashiwarki, ga jirgin da za ki bi, da kuma inda za ki sauka. To kowane Alhaji ya tabbatar da cewa to ga ranar da fa tafiyarsa za ta zo, kuma ya kasance a shirye a wannan lokacin. To kin ga aka haɗa kai da jihohin Da masu jirgin sama aka yi aka samu wannan ta tabbata, to za a samu sauƙi a irin wannan incidences ɗin da zaka ga wani bai fito ɗin ba.
Hajiya Fatima Sanda kenan, mai magana da 'yan hukumar alhazan Najeriya. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da kusan kwata a Najeriya, Nijar, kamar da kuma Chadi. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba a cikin shirin muna ɗauke da maimacin hira da fitaccen malamin addinin Musulunci na Najeriya, Sheikh Ahmad Mahmud Abubakar Gumi. Amma yanzu bari mu nufi ƙasar Eritrea, inda gwamnatin Eritrea ta saki wasu mutane 13 da ake tsare da su a gidan yarin soji na Mai Sarwa tsawon shekaru 18. Iyalan mutanen da suka hada da 'yan kasuwa da 'yan sanda da sauran ƙwararru su ne suka shaida BBC cewa 'yan uwan nasu sun koma gida a jiya Alhamis. Wata majiya ta shaida BBC cewa an kama mutanen ne a cikin watan Oktoba 2027 bayan wani yunkurin kisan babban jami'in tsaron cikin gida na Eritrea a wancan lokacin, Simon Gibrandi, kuma tun daga lokacin ake tsare da su. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Mutane akalla 30 da aka kulle tun da farko, amma daga baya aka riƙa sakin wasu yayin da aka ci gaba da tsare sauran. Cikin waɗanda suka daɗe a tsare dai har da jami'an 'yan sandan Eritrea shida da suka hada da shugaban sashen binciken manyan laifuka da kuma masu mukamin kyaftin biyu. Dama dai ƙungiyar Amnesty International ta yi zargin cewa ana azabtar da fursunoni a irin waɗannan gidajen yarin, inda babu ruwan sha da sauran abubuwan buƙatun rayuwa. Tsawon lokacin da aka tsare mutanen dai ba a bari 'yan uwa ko abokan arziki sun riƙa ganawa da su ba. Bayanai dai sun ce daga cikin fursunonin 13 da aka sako, babu wanda aka taɓa gurfanarwa a gaban kotu, duk da zaman shekaru 18 da suka yi a gidan yari. Majiyar BBC ta ce gidan yarin sojin bai wuce nisan kilomita 9 ba daga birnin Asmara. Har yanzu dai gwamnatin Eritrea bata ce komai ba game da sakin fursunonin da kuma zargin da ake mata na azabtar da su ba tare da shari'a ba.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana kenan. To a Najeriya ana ci gaba da bayyana damuwa game da karuwar mutanen da ake safarar su zuwa ƙasashen ƙetare domin yin aikatau. Wannan na zuwa ne bayan da hukumar yaƙi da fataucin bil'adama ta NAPTIP a jihar Kano ta sanar da cewa sun kuɓutar da mata bakwai waɗanda aka yunkurin fita da su daga Najeriya ta jihar Kano. Bayanai kuma na cewa a baya-bayan nan ɗimbin mutane suna fita ƙetare ba bisa ƙa'ida ba domin neman aiki, inda kuma idan aka yi rashin sa'a suke fadawa ayyukan bauta. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawal ya aiko mana.
Bayanan da na tattaro na cewa hukumar ta NAPTIP ta kama mutum guda wanda ake zargi da hannu wajen yunkurin safarar wasu mata zuwa ƙasashen ƙetare. Tun da farko dai hukumar ta samu wasu bayanan sirri ne cewa ana ajiye wasu mutane a wani gida, akasari mata, don a safarar su. Balarabe Abdullahi shine kodinetan hukumar a Kano, ya ce daga bayanan da suka samu, tuni aka tafi da wasu matan zuwa ƙasar Saudiya kafin su kai samaman.
Gidan da ake ajiye waɗanda ake kai su a ƙasar Saudiya domin yin aikatau a nan Kano, waɗanda ake ɗauko su daga wasu jihohi a ajiye su a nan kafin kuma a tafi da su. To mun tura jami'anmu inda suka yi nasara suka ceto mutum bakwai, sannan sun kama wanda ake zargi guda ɗaya, kuma duk abin da an shirya shine za su tashi ta a filin Abuja, airport na Abuja. Da zarar mun kammala binciken, Allah ya so, za mu gurfanar da duk wanda yake da hannu da laifi a kotu.
Rahotanni na cewa matsalar safarar mutane na karuwa a sassan Najeriya. Comrade Hafiz Sanka shine mukaddashin coordinator hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya ofishin jihar Kano,